الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المعبر فلتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Litinin 24 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, daidai da 12 ga watan goma na miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wasu Aratul Anami Shekul Islam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke duba wannan sharhi na hannunmu mai suna Ta'sil Ruhul Adab, Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Har yanzu dai muna cikin wannan baiti na 88 wanda Shehul Islam yake gaya wa dukkanin al'ummar musulmai na duniya cewa kai musulmi wa dum ka dawama ala mukaffiratir zambi, a bisa abubuwan da yake kankare ma zanubai, abubuwan da suke kankare zanubai ka dawama a kansu. Akadu ha salatu hadal qudubi, mafi ƙarfin su mafi girman su salatin nan na qudubul Bakari, salatul fati kenan. To muna godiya kullum ga masu sauraron mu daga sassan cikin Najeriya da ƙasashe na duniya. Muna godiya gare su, kuma kamar yadda muke faɗa kullum a irin waɗannan dandalai na sadar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a iya tarawa akan shafi na Facebook na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, ko dandalin Kabiru Sunusi, ko dandalin Awalu Diwani, ko dandalin Umar Abdullahi, ko dandalin Zuladeni Yusuf, ko kuma waɗanda suke samun karatun bayan an tashi da dandalin Aminu Mai Diwani, ko kuma wanda ake tura musu ta manhaja ta WhatsApp ko manhajan nan ta YouTube. Duka muna farin ciki da waɗanda suke taimakawa suke daɗa yaɗa wannan lamari. Sai dai dajiya ita wannan isarwa ba wajabta wa mutane aka yi ba, wanda ya so yaɗa yana cikin ladan, wanda ma ya saurara yana cikin ladan, wanda ma ya ba da labarin yana cikin ladan, amma ba wajibi ba ne, domin akwai wata iriyar katobara da mutane suke yi ta waɗannan dandalai. Sai mutum ya ƙirƙiri wani abu kawai sai ya tura, sai ya ce lallai ka tura, in ba ka tura ba musifa za ta same ka. To wannan gara mu fara ta kansa, ko gara mu karya da wannan matsalar. Da yawa mutane suna ƙirƙira abin da yake karya ne, shaci faɗi ne, kanzan kurege ne, sai su tura cikin dandalin ce wai ka tura, in baka tura ba masifa za ta same ka. Wannan abin karya ce, kuma damfara ce, kuma saban Allah ne. Kuma duk wanda ya hakan bai tuba ba, wallahi zai gamu da Allah, Allah zai masa azaba. Allah ya kare mu. Ba daidai ba ne wannan. Kuma wani abu sai ka ji an ce ko an yi mafarki da ladanin masallacin Annabi, duk ƙaryar tsiya. Waɗannan dandalai fa ko dai su zame ma arzikinka na samun rahamar Allah, ko su zama matsala. Allah ya kare mu. Saboda haka da muke cewa mutane su isar, a waya suke mana cewar ka izini, shine muka ba dama cewa kawai daga yanzu ba sai mutum ya yi waya ba, kawai in ka isar walillahi alhamdu, in ma baka isar ba ba abin da zai same ka sai alhairi. Saboda haka lallai alhamdulillahi ala ayi halin, wannan baiti na 88 magana ake akan abubuwan da suke kankare zunubai. Je dai mun ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi. Daga nan shine sharhin ya ci gaba da cewa wa mimma huwa fi hadha ma'ana yulazimu al-insanu, yana daga cikin abubuwan da suke zama suna kankare zunubai, abin da mutum ya kamata ya lizumta, Kulla yaumin thalatha marratin, kullum mutum ya karanci wannan sau uku zai zama masa kafara ga zunubi. Ga addu'ar kamar yadda take: Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi. Ya Ubangiji, gafararka wacce nake roƙa ɗin nan, na san ita ce mafi wadatuwa fiye da zunubina. Ma'ana gafararka ta fi zunubaina yawa. Duk yawan zunubaina, to gafararka ta fi shi yawa, ma'ana gafararka za ta yi maganin zunubaina. Wa rahmatuka arja indi min amali, kuma rahamarka ita ce tafi soyuwa a gare ni fiye ma da aikina. Ma'anar wannan, ni duk aikin da zan yi na ibada ban dogara da aikina ba. Kuma wannan shine abin da ake so bawan Allah musulmi mumini ya rayu a kai. Kada mumini ya ruɗu ko musulmi ya ruɗu da cewar yana da wani aiki na ibada, yana ganin ai wannan aikin shine cikakkiyar hujjarsa a gurin Allah ta samu rama. Wane mutum? Ramar Allah da falalar Allah take tabbata. Shi yasa zaka ji Shehul Islami a wani baiti can yana cewa bisaumi wa hajji lam asik fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubulal haqaiqu. Bisaumi wa hajji, ni fa da azumi na da aikin haji na da ma duk wata ibada ta lam asik, ba da suna amince ba. Lam asik fal wasaiqu, abubuwan da suke aminci na, abin da nake amincewa da shi, bi fadli karimin, da falalar Allah kur. Ya to ai in ba falalar Allah aikin ma zai yiwu ne? Ai in ba falalar Allah ba ma za a yi mutum a cikin musuluncin ba, sai ana ji kar musuluncin ko yana ciki ma ya fita. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kullum abin da ake so bawan Allah ya gane, ya dinga sallama wa Allah, kada bawa ya dinga ganin aikinsa ne zai cece shi. Wannan addu'a abin da take nufi kenan. Wa rahmatuka arja indi, rahmaka ita ce mafi sa rai a gare ni min amali, fiye da aiki na. Haka bawa zai ci gaba da yi karanta wannan addu'a kafa uku kullum. Ita ce abin da mala ya kawo. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Sai mutum ya karanta sau uku. Mutum yana karantawa sau uku, wannan addu'a ce wacce take daga cikin mukaffiratuz zambi. Allah ya ba mu ikon karantawa din. Wa kadhalika, malam ya ce ga wata addu'a ma, ita ma tana daga cikin mukaffiratuz zambi, dangane da fassara wannan baiti na Shehul Islami wa Sadatul Anami wanda yake ma wa dum ala mukaffiratuz zambi. Wazifatul yawmi wal laila, wazifan nan da ake ta dare da rana. Ba fa wazifa wanda muke karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fati 50, ailala 100, jawharatul kamal 12. A ba wannan ba. Yaya wazifa take? Daman dai ita wazifa a lugha ai aiki shi ake kira wazifa. To wannan ake karantawa cikin dare da rana. La ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ita ce al-wazifa layliya, al-yawm wal layliya kenan. Shine la ilaha illallah, ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Fasara ta farko kenan. Shine la ma'budu bi haqqin illallah, la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, Allah shine mai girma, la ilaha illallah wahda, ba abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah, la sharika la, ba abokin tarayya gare shi. La ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana. Ɗin nasan Qur'ani ya kawo irin wannan. Laysa shay'a illa Allah, kullu shay'in halikun illa wajahu. La ilaha illa Allah, lahul mulku wa lahul hamd. Ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, mulki nasa ne, godiya ta sa ce. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu ƙarfin bin Allah, babu dabarar cijewa a kisaban Allah sai da Allah, sai Allah ya yarda. Shine la tahawula an ma'asiyatillahi wala quwwata an ta'atillahi illa billahi al-aliyyil azim. Babu juyawa daga saban Allah, babu ƙarfin bin Allah sai da Allah.
Sai da Allah. Wannan ake karantawa dare da rana. Sai wata addu'ar ita ma tana nan daga cikin addu'a da ake karanta ta don maganin zunuban bawa, shine du'a'u saifi, addu'an nan saifi wacce take cikin ɗariƙar Tijaniya. In kana da izini, in ma baka da izinin an maka, in ma baka da izinin an ma, in kana da ita ka karanta. Shine liman yaqdiru ala hifzihi, wanda yake da iko a bisa kiyaye ta, ita ya saifi. Wa kadhalika, haka nan akwai addu'a ga ta nan, hadal istighfar, wannan istighfari gashi nan, shi ma ana karanta shi, maganin zunubi ne. Allahumma inni astaghfiruka lima tubtu ilayka minhu. Allah, ina neman gafararka daga abin da na tuba daga aikata shi, thumma uttu fihi, sannan kuma ana nan ana nan tsautsayi ya sa na dawo, to Allah na tuba. Shine fasar wannan. Allah, ina neman tubanka, ina neman gafararka daga zunubin da na daina, kuma gashi kaddara ta sa na dawo, to Allah na tuba, Allah ka gafarta min. Wa astaghfiruka lima wa'adtuka min nafsi thumma akhlaftuka fihi. Duk wannan so ake bawa kullun ya zama lallamin Allah yake, yana gaban Allah, yana sunkuyawa ga Allah, yana tuba zuwa ga Allah, yana raina kansa a gaban Allah. Ba fa a samun yardar Allah cikin nuna wa Allah isa. Yana da kyau mu daɗa sanin wannan, mu da muke da awar mu almajiran sufaye ne, ba a nuna wa Allah isa. Ka ji abin da yake magana, yake cewa ina neman gafararka ya Ubangiji, lima wa'adtuka, daga abin da na alkawarta ma, min nafsi, daga karan kaina, thumma akhlaftuka fihi, sannan kuma na zo na saba ma abin da dana ya alkawari, to Allah ka gafarta mana. Wa astaghfiruka lima aradtu bihi wajhaka fa khalatani bihi ma laysa laka. Allah, ina neman gafararka ga abin da da can na yi nufin neman yardar zatinka, na yi nufin neman yardar zatinka na fara aikin, fa khalatani fihi ma laysa laka, kuma ina cikin yin aikin sai wani abu ya zo ya shiga cikin zuciyata na riya. Da yawa ɗan adam yakan fara aiki tiryan tiryan, rimi rimi, ya fara dan Allah, wala Allah taron jama'a sai su sa reshe ya juya da muja ya koma mai riya, ko kuma wani abu ya zo ya juya. To Allah ina neman gafara ma a wannan din. Haka idan ba koya wa ɗan adam irin wannan aka yi ba, ba zai iya sani ba. Da yawa ɗan adam zai zama ainihin ya fara aiki lillahi billahi, kuma ya zamana aikin ya koma ga wata manufa daban. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Shine abin da aka ce bawa ya ci gaba da wannan addu'a, don mutum bai san ƙarshe ba sai lokacin da ƙarshe yayi. Ƙarshe ake nema, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Shine ya ce ci gaban wa astaghfiruka lin na'am allati an'amta biha alayya wa qawwaitu biha ala ma'asika. Kuma ina neman gafararka da ni'imomin da kai mun, ka ƙarfafa ni da waɗannan ni'imomin, kuma sai na je na juya wannan ƙarfin da na samu ta koma saɓanka. Da yawa ɗan adam yakan samu ni'imomi na Ubangiji, daga ƙarshe sai wannan ni'imomin sun ƙarfafa shi, sai kuma ga ya juya bai wa Allah godiya da wannan ni'imar ba. Wani ya ci abinci ya ƙoshi, sai ya dinga luka shari'a da barna, ya ƙoshi ne. Inda yunwa ta kifar da shi ina magana, inda kishirwa ta kifar da shi ina magana. Da yawa wani zai samu dukiya mai yawa, maimakon ya gode wa Allah da ita, ya juya ta cikin abin da ake so ya juya ta, sai ga dukiyan nan ta zuga shi cikin sako yake yi dare da rana. To ita ake magana a nan. Da yawa wani mulki ne zai sa ya kasa juya mulkin ta hanyar da zai bauta Allah, sai mulkin ya zama saɓan Allah ake da shi. Haka dai, haka dai. To irin wannan ne aka tattare yake cewa ina neman gafarar ka Allah da ni'imar da kai min ka karfafe ni da ita, amma maimakon in juya ta a cikin bautar ka sai ya zama saba ma nake. To Allah ya fe mana. Wa astaghfiruka Allah allazi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum alim al-ghaibi wash-shahada. Wa astaghfiruka, ina neman gafararka ya Allah, allazi Allah da la ilaha illa huwa, ba an bauta da gaskiya sai shi. In ka ce al-hayy al-qayyuma kana sabce shi ne saboda mafa'ulun bihi ne astaghfirullah, ko kuma huwa ta zama yayi mubtada ne ya zama marfu'i, al-hayyul qayyum alimul ghaibi, masanin gaibu, ko ya zama mansubi ko ya zama marfu'i. In ya zama mansubi Mabani ne akan wato mafa'ulin bihi na astaghfirullah. In ya zama marfu'i, an yi wato ibtida'in sa ne da huwa. To duk dai ya karantu kuma ya fassaru. Alimul ghaibi, masanin ɓoye, wa shahadati, da kuma fili. Huwa rahmanur rahim, shine mai rahama mai jin kai. Li kulli dhanbin, ina neman gafararka ne na dukkanin zunubi, azanabtuhu, wanda na zunubi. Wa li kulli ma'asiyatin, kuma Allah ina neman gafararka da dukkanin sabo, irtakabtuha, wanda na haye wa wannan sabo. Wa li kulli dhanbin, Allah ina neman gafararka na dukkanin zunubi, ataitu bihi, wanda na zo da shi, a hada ilmullahi bihi, wannan zunubin ma ni ban ma san na yi ba, Allah ya san na yi, ina neman Allah ya gafarta mun. Kaga ka ba da abin a jumlace kenan, ma'ana Allah ya gafarta mun zunubin da Allah ne kaɗai ya san na yi shi. Domin dan adam da yawa har ya bar duniya ba zai gama sanin dokokin Allah a kansa ba. Kaga zai iya yin saɓan da shi bai ma san sabo ba ne. Wala Allah yana yin abin da yana ganin daidai ne, amma kuma a gurin Allah wannan abin sabo ne. To dai Allah ya gafarta mana daga irin wannan ɗin, dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Sannan yana daga cikin addu'ar da take maganin zunubai har yanzu, wato du'a'u, addu'an nan ta Allahumma ya man azhara jamila. Mun karanta ta a baya. Ne mun karanta ta a baya, ya kawo ta, to a nan sai ya takaita ta, ya ce wannan addu'a ta Allahumma ya man azhara jamila wasu sarla qabiha, wadda hadisi ne na sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nasa. Tace addu'ar kaman haka, mun karanta ta, za mu sake karanta ta gaba ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم يا من أظهر الجميل.
اللهم يا من أظهر الجميل.
وستر القبيح.
وستر القبيح.
ولم يؤاخذ بالجريرة.
ولم يؤاخذ بالجريرة.
ولم يهتك الستر.
ولم يهتك الستر.
يا عظيم العفو.
يا عظيم العفو.
ويا حسن التجاوز.
ويا حسن التجاوز.
ويا واسع المغفرة.
ويا واسع المغفرة.
ويا باسط اليدين بالرحمة.
ويا باسط اليدين بالرحمة.
ويا سامع كل نجوى.
ويا سامع كل نجوى.
ويا منتهى كل شكوى.
ويا منتهى كل شكوى.
ويا كريم الصفح.
ويا كريم الصفح.
ويا عظيم المن.
ويا عظيم المن.
ويا مقيل العثرات.
ويا مقيل العثرات.
ويا مبتدعا بالنعم.
ويا مبتدعا بالنعم.
قبل استحقاقها.
قبل استحقاقها.
يا ربي.
يا ربي.
ويا سيدي.
ويا سيدي.
ويا مولاي.
ويا مولاي.
ويا غاية رغبتي.
ويا غاية رغبتي.
أسألك.
أسألك.
ألا تشوش خلقتي.
ألا تشوش خلقتي.
بالبلاء في الدنيا.
بالبلاء في الدنيا.
ولا بعذاب النار.
ولا بعذاب النار.
Wannan addu'a ce ta sayyidina Rasulullahi. Hadisi ne wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak. Abinda muka faɗa yanzu da Hausa, Allahumma ya Ubangiji, ya man azhara al-jamila, ya wanda yake bayyana kyau. Sai mutum ya barna, ya sabo, ya sabo, amma sai ya fito da ana ala gafarta malam. Ya shi ya ustaz, nan ko ƙwallon abun ne a cikin gida. Amma Allah sai ya suturta, Allah yana haka. To Allah ya suturta mu.
Amin.
Ko wato azhar jamila ya bayyanar da kyawun ɗan adam. Dan ɗan adam an halicce shi ne laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan adam an halicce shi a bisa kyakkyawan tsari, kyakkyawan diri. Yanzu dan adam da an kwaye fatar bakin, an kwaye hancin, sai ga ya zama abin tsoro kuma. To kaga wannan dai duk addu'a ce ta kirari ga Allah. Allah ya suturta mu. Shine wasatar alqabiha, wanda yake suturta barna. Allah ya suturce laifukan mu duniya da lahira. Walam yu'akhiz bil jarirati, baya yin kamu da barna. Walam yahtiki sitira, baya keta sutura, rufin asiri kenan. Ya azimal afwi, ya mai girman afuwa. Wa ya hasanat tajawuzi, ya mai kyawun tsallake laifuka. Wa ya wasi almaghfirati, ya mai faffadar gafara.
Wa ya basital yadaini bir rahama, ya mai sakin hannu da rahama. Shi Allah bayarwa yake, shi Allah a saba masa ma ya bayar. Eh, shine bir rahama. Wa ya sami a kulli najwa, ya mai jin dukkanin mai ganawa da kai, wato ganawa kenan. Wa ya muntaha kulli shakawa, ya kololuwar ƙarshen duk inda ake kawo ƙara. Wa ya karima safai, ya mai karamcin kawar da kai. Wa ya azimal manni, ya mai girman baiwa. Wa ya mukilal asarati, ya mai ɗauke tuɓa-tuɓai zunubai kenan ga bayi, shine asarat. Wa ya mubtadi'an bin ni'ami qabla istiqaqiha, ya mai farawa da ni'imomi tun ma kafin ni'imomin su cancanta a ce an yi sai a yi. Allah ya san kana neman abinci, kana neman ruwa, kana neman gurin zama, Allah ya tanaji duniya ya turo ka. Ya tanadan ma iskar da zaka shaka ba sai zaka ba, babu ran da za a ce iska ta tsaya ba network. Inda ba network ai mutuwa za a yi. Eh, kuma ba a mika iska da ake shaka a hannun shugabannin ƙasashe ba. Balantana a ce wani ministan iskar sama an kama shi ya yi ciwa ya sama da faɗi ya kashe talakawa. Sai dai kaga yadda wutar ne ba take a Najeriya ko? Ka san yadda ruwan famfo yake, wani gurin babu, wani gurin da akwai. To iskar Allah sai ya sake ta saboda saukinta. To kaga mun gode wa Allah. Allah ya tanadar wa ɗan adam rayuwarsa tun kafin ɗan adam ɗin ya zo rayuwa. Wato saboda gane halitta ta Allah ce ya tanaje ta. Za ka ji ana cewa jama'a ta yi yawa, jama'a ta yi yawa. To har yanzu dajikan duniya sun fi garuruwan duniya sau miliyan. Sai kana tafiya za ka gane haka. Ba kowane babban gari ba ne za ka yi tafiya a mota tana gudu kai minti 100 a cikin wannan birnin. A Najeriya ba wannan birnin. Minti 100 kai cikakkiyar awa. Kaga dai ai Kano ce ake cewa tinjimin gari mai dalila goron dutse. Kanon Dabo birni, Kano Madina shata. Ba ka yi faɗa ba? To ko ita ba za ka yi gudun minti 60 ba, inda ba gosulo ne ya tsare ka ba. Yawwa, in dai ba gosulo ne ya tsare ka ba, daga ɗan goro zuwa ƙarshen Gunduwawa take ne? Daga ɗan goro zuwa Gunduwawa, awa guda ka wuce ta. Daga ina ne ɓangaren kudun nan ne, wajen Mariri ne ko an fara shigowa wajen can wajen wannan zuwa wajen ƙarshen Bagadawa, wajen ƙarshen Dawanau. Awa guda kana tafiya a ce cikin dare ne ba wani gosulo ka wuce ta. To akwai dajin da sai ka yi awa 5 kana tafiya ba gure shi ba a duniya. Kaga har yanzu akwai guri. Har yanzu tanadin da Allah ya halitta akwai guri. Za ka ji ai ni ba ni da gida ma da kaza, ga ƙasa nan. Allah ya shimfiɗa ma ƙasa. Ba bulo, ga dutse nan. Ba rumfa, ga sama nan. Wata hannu ba sake ka taɓa jin an ce za a yi gyaran sama? Tana nan har yanzu kai ga banka ce ka fi kowa ma gida. Gidan ka yabi na kowa girma, Allah ga wata malam. Inda ta kama maka kwana. Shimfiɗa ce. An fahimta yi. To shine kabalin sai kakiya tun kafin ka kama buƙaci abin an kawo. Kafin ka buƙaci wannan abin an kawo. Eh, shine kabalin sai kakiya ka ji kirari ga Allah. Ya Rabbi, ya Ubangiji, wa ya sayyidi, ya Ubangiji na. Sayyidi ana tana maganar Allah. Akwai sayyidi take zuwa da ma'anar manzon Allah. Akwai sayyidi take zuwa ma'anar Allah a aji. A miƙe mace a ce kaifa asbahata ya sayyidi, ko kuwa wani na ce ai sayyidi ba a ce sayyidi, ai Allah ne sayyidi. Eh, akwai na Allah kuma akwai na manzon Allah. Akwai na shugaban kama a gurin aiki kace sayyidi. Kalma ce ta siyada, an gane yayi. Masu salata annaba da ba sa sa sayyidi sayyidi ba mu san manufarsu ba. Manufarsu in toyewa ce annabi ya cika. Yawa, in ka sa kai ka samu ladan haka. Amma annabi cike yake. Eh, al-insanul kamilu ne. Sayyidi. Wa ya maulaya, ya majibincin lamari na, kuma wannan gyaran da muke ta kula a daina cewa sayyidi. Sai ba za ga yan uwa wallahi hatta na cikin gida din ma an rubuta takarda sai a sa sayyidi. Barka da zuwa sayyidi, ba sayyidi ba a larabci, kuma ba sayyada. Sayyidi, sayyi ko sayyida ko sayyidi, ba sayyadi, ba sayyada. Sayyada sai dai in kafa ka ce daga yana ce a sayyada na to kafa ka kenan yawa da Hausa. Wa ya maulaya, wa ya ga ya taragabaci, ya ƙarshen wato ragabaci kwaɗayi na, as'aluka Allah ina roƙonka, in ji manzon Allah ya koya mana. Allah tu shawwisha khilqati, Allah kar ka canja halittata. Allah yanda kai ni lafiya garau, Allah ka tabbatar da mu a haka.
Amin.
Mu muna tawassuli saboda dan adam in bai mutu ba, ba ga mai masa halitta ba. Yanzu nan sai mutum ya koma gurgu, yanzu nan sai mutum ya koma makaho, yanzu nan sai mutum ya koma kuturu. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wannan addu'a kaga ko dan ka zauna lafiya ai sai ka ta yin ta. Addu'a ce ta sayyidina Rasulullahi. Samun su ai kamar yadda muke faɗa kullun dai dogaron su manzo Allah, ƙarshen dogaro Allah. Eh, shine bil bala'i, kar ka canja halitta ta da bala'i fi duniya, a duniyan nan, wala bi azabin nari. Allah kar ka canja halitta ta da azabar wuta. Azabar wuta tana canja halitta kuwa. Eh, Allah ya kare mu. Ɗan uwa, anan za mu kwana saboda lokaci. Na sai mu yau karatun mu ne na jiya da muka tsokaci cewa su fa waɗannan littattafai da muke karantawa, kada wani ya ce ai shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ai shi ba ɗan Tijaniya ba ne, ai shi ba sufi ba ne. Malam na duk musulmi ne. To waɗannan bayin Allah suna yi ma magana ne a matsayin kai musulmi ne. Yawa, an kaji ana rabe-rabe, wannan wani abu ne ya zo daga baya na raba kan al'umma a dasa gaba. Kuma muna kira da babban murya, wallahi duk rigima fa ta wuce. Duk rigima masu kafirtawa, bid'antarwa, shirkantarwa, da mun ba koya mana haka ba. Ta aje makamai, kowa fa an gane inda yake. Kowa fa an gano manufarsa yanzu. Karatu yana hannun mutane a yanzu, duniya ta zama ƙwariya ɗaya, a gida ɗaya muke, a majalisi ɗaya muke, a guri ɗaya muke. Duk abin da mutum yake ana jin sa. Na fata bai wannan. Saboda haka shi nake cewa fayan bagi an yarje a aqalu kulli muslimin ila jasadi, ya kamata hankalin kowane musulmi ya dawo jikinsa. Matsalolin da muke gani a duniya a yanzu na tashin hankali, kashe-kashe, yaƙe-yaƙe, matsaloli sun isa musulmi ya dawo da baya. Ko baya ɗariƙa, baya sufanci, ya daina zage-zage, ya je ya huta. Saboda fitintunun da aka dasa suke tashin hankalin duniya a yanzu, suke tashin hankalin duniya a yanzu, wasu fa daga cikin fatawar addini aka ba da su. Don haka ai shikenan, mu da muka zuwa ƙarshen zamani mun ga ƙarshen sakamakon abun. Ƙarshen sakamako ya ce an kashe ka. Ai duk abin da mutum zai ma na rashin mutunci, ba zagi ba ko kafirta, ƙarshe dai a ce ya kashe ka. To kashe kashe muke fama da su yanzu a duniya. Mu neman zaman lafiya muke, Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka wannan karatu na kowa ne. Tun ko da baya dariƙa, to ya ta istighfari, ya ta salatin manzo Allah, ya ta hailala, ya riƙe alƙur'ani, ya riƙe zaunawa da mutane lafiya, ya riƙe kyakkyawar mu'amala da mutane, kyakkyawan wato kyakkyawan hali, wato makarimul akhlaqi kenan. Eh, yana da kyau kowa ya fahimci wannan, domin yau dai ga irin abin yanda ya zama, Allah ya kare mu. Kuma lokaci yayi, hatta mutanen mu na ciki din, in ka san babu abin da zaka faɗa, kai shiru. Yawa, in ka san babu abin da zaka faɗa, a kowace ɗa'iba kake, a kowace firka kake, ba za ka faɗa alhairi ba, manzo Allah ya ce kai shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗa alhairi ko ya shiru. Ya faɗa alhairi ko ya shiru. Allah ya ba mu dacewa. Alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Za mu ajiye nan yan uwa masu gaisa da mu ko ba mu shawara ko mu ba su shawara. Alhamdulillah muna samun al'umma, kuma kamar yadda muka faɗa a farko, wallahi isarwa da aka ce a na sako ba ta muka yi wajibi ba ne, ba wajibi a ciki. Wannan tunanin yanzu zo mun saboda wancan abin da wasu ke kirkirar wani abu su tura dandali su ce in baka tura ba bala'i zai same ka. Ba yadda za annabi yadda da wannan. Ai an yi mafarki an ga manzon Allah ya ce kaza kaza kaza, saboda haka ƴan uwa ku tura wannan sako, in baka tura ba bala'i zai same ka. Duk wanda ya rubuta wannan ƙarya yake, annabi ba zai gaya masa wannan ba. Ai mun san halin annabi, shi muke karantawa kullum. Annabi ce ya yi sako duk wanda bai tura ba. A hadisin sha da ballighu anni walau aya. Wajabtawa yi? Ba wajabtawa yi ba. Saboda haka mutane su daina ƙarya. Lambar waya ita ce 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا.